Salam.
Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya kasance da mu a wannan wuri, muka zo domin sada zumunci. Wannan zumuncin ba wai mu muka fara yin shi ba. Wanda ya san tarihin addininmu na Musulunci, wannan zumunci yana nan tun lokacin manzonmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan aiko manzonmu a garin Makka, ya samu takurawa na masu mulki a wannan lokaci din. Kasantuwar zaman da ake yi na tsanani, ya ɗebi mabiyan shi ya tura su Habasha, zuwa ga sarkin Habasha, wani shi kuma Kirista ne, wani shi ya kula da su, ya kula da rayuwarsu don sauke musu wannan tsananin. Kaga wannan abin ba ya zama baƙo ba ne, sai dai ga wanda bai san tarihi ba, bai san abin da ke faruwa ba. Saboda kuma wannan zuwa namu, mu ma mun zo ne bisa mai sada zumunci wanda jagoranmu, shugabanmu, Malam Ibrahim Yakubu Zakzaky, wanda sanannen malami ne, fitacce ne a wannan ƙasa ɗin. Kuma duk wanda yake Kirista ne a wannan ƙasa ɗin, daga aƙalla shekara 40 zuwa yanzu, ya san irin alaƙar da take tsakanin Kiristoci da mabiya Malam Ibrahim Zakzaky a wannan ƙasa ɗin. Idan ɗan koma baya, da akwai wani rikici da aka yi, ina ji a 1996 ne, 86 ne, na manta dai, a rikicin Kafancan, wanda rikici ne wanda aka yi tsakanin, an mai da shi da addini, tsakanin Kiristoci da Musulmi. Amma a wannan lokaci din malaminmu ne ya yi fice wanda ya ce wannan faɗan ba na addini ba. Kuma duk Kiristoci suke yankin Kaduna da wani yankin sun ga cewa sun ga yadda malaminmu ya ɗauki mataki na hana wannan faruwar wannan rikici ɗin. Har ma a 2003, lokacin da aka yi rigimar zaɓe, duk Kiristoci suke yankin Zaria sun shaida irin yadda malaminmu ya sa aka ɗauki Kiristoci kariya, wanda aka ji musu rauni, aka ba su magani, aka musu duk wani abu. Wanda mu abin da muke da shi na fahimta na addini, cewar mu al'umma ne a dunkule, dukkaninmu Allah ne yi mu. Allah mu kuma Allah da yi mu ya yi mu ne don mu kasance mu amfani juna. Bi isa hadisi a gurinmu daga sarkin mu'mini Ali dan Abu Talib yake cewa duk wanda ka gani, in ma dan uwanka ne a halitta ko kuma dan uwanka ne a addini, duk haka muke. In dai wannan ba dan uwanka ne a halitta ba, to zai zama dan uwanka ne a addini. Dole kana akwai dangantaka. Saka mun sada wannan dangantaka din, kuma muna da tunani ɗaya. Dukkaninmu nan mu musulmi ne, cewar ba imaninmu bai cika ba har sai mun yadda da zaman Yesu. Domin aya ta zo ta Qur'ani cewa babu bambanci tsakanin Annabi Muhammadu da Annabi Isa. Saka duk musulmin ma da bai yadda da Annabi Isa ba, bai yadda da Muhammadu. Wannan shine don kuma a halin da muke ciki a ƙasa a Najeriya yanzu, ba abin da muke buƙata da wuce haɗin kai. Domin halin kuncin da muke ciki da zaluncin da muke ciki a wannan ƙasa ɗin, ba ruwan shi da Kirista, ba ruwan shi da Musulmi, babu ruwan shi da wannan bai da addini. In ko har muna so mu samu mafita, mu tsira daga wannan, sai mun haɗe kai, babu Musulmi, babu Kirista, ba mara addini, mu haɗu mu yaƙi wannan zalunci. Domin shi ma zalunci nan bai san kowa ba. Kashe-kashen da ake a Najeriya da halin da ake ciki, ba wanda baya shafa. Ana zuwa coci, ana zuwa masallaci, ana zuwa kasuwa, ana kashe Kirista, ana kashe Musulmi, ana kashe wanda bai da addini, ana kashe soja, ana kashe ɗan sanda, ba wanda bai shafa ba. To idan har muna so mu samu fita, sai mun dunkule guri guda, mun yi magana da yawu ɗaya don mu kwaci kawo kanmu. Kuma mun gani yadda muke ko harkar siyasa, wajen biyan buƙatar 'yan siyasa ana me haɗewa ake. Ko ba haɗe ake ba? To me yasa ba za mu haɗe mu nemi zaman lafiyar mu ba gaba ɗaya? To wannan shine yasa ko jagoranmu ya ce kiran da yake yi, kira ne na adalci, neman mu mai al'umma adalci. Yasa a cikin almajiran Malam Zakzaky akwai me? Akwai forum na Kiristoci wanda Fasto Yohana Buru a Kaduna yake jagoranta. Yasa farkon fitowar shi daga tsare gida aka yi, farkon wanda ya fara gane su akwai ƙungiyar Kiristoci kan wanda.